Yi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kwararmu da sauraronmu a wannan kafa ta sadarwa, kamar da muka alƙawarta muku cewa za mu ci gaba da kawo muku firarraki tare da jami'an gwamnati da kuma masu ruwa da tsaki a wannan shiri da muke gabatarwa na Kwalliya Ta Biya Kuɗin Sabulu. Wannan shiri na Kwalliya Ta Biya Kuɗin Sabulu shiri ne wanda zai zaƙulo ayyukan alkhairi da kuma taimako da gwamnatin jihar Katsina take yi akan jama'a ta kowane ɓangare, wanda za mu yau a yau Allah ya kaddara ga ma ofishin Malam Haruna Musa Rugoji, shugaban hukumar sufuri ta jihar Katsina. Da haka za ku ji daga bakin shi. Ga wata malam, assalamu alaikum.
A na farko, kamar dai yadda kai tambaya, irin nasarorin da aka samu a wannan hukuma ta sufuri ta jihar Katsina shine na farko rashin ƙarin kuɗin mota ga zirga-zirgar cikin jihar Katsina bayan cire tallafin man fetur, wanda mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya ba da umarni, wanda ban jin akwai wata jiha a cikin jihohi da suke da irin wa'annan hukumomi wanda suka yi haka. Kaga wannan yana nuna tausayi da kulawa shi shugaban wannan jihar tamu ga al'umma. Sannan ya sake sayan motoci guda 40 domin ƙara bunƙasa aikin hukumar sufurin, domin al'umma su ci gaba da amfana da ƙara amfana a kan amfanin da ita hukumar take yi. Sannan ya ƙara maido da zirga-zirgar ɗalibai ta cikin makarantu da ake yi da su, wanda ya ba mu umarni muka je muka tattauna da shugabannin makarantun, aka ci gaba da wannan aiki. Duk wannan ya nuna kulawa da cin nasarori a ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda domin ganin cewa al'umma ta samu sauƙi. Sannan ya umarce mu da sayan sabuwar mota duk ƙarshen wata domin ganin cewa abin da muke yi bai gaza ba, saboda motocin kullum aka yi amfani da su ƙarhin su ƙarewa yake, in ba a kawo wasu to kuma za a wayi gari ba a iyawa. So duka na daga cikin nasarorin da muka samu. Kuma tun da muka fara aiki da shi a watannin nan na gwamnatin nan gaba ɗaya har zuwa yau, ba watan da aka yi ba a sai wannan mota ba. So kaga wannan ya nuna da gaske Malam Dikko Umar Radda yake yi, kuma muna iyayen mu ma a bisa amanar da aka ba mu da abokan aiki mu tabbatar da cewa mutane sun ci gaba da samun wannan sauƙi da ake samu a wannan hukuma.
Gashi ba ku ƙara kuɗin mota ba duk da cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. To ya kuke gudanar da hidimomin naku?
Muna yin su bisa haƙuri. Shi yasa haka nan gidan ba ma ba da kwangila, saboda mun ba da kwangila ba mu da kuɗin da za mu iya saye har mu ba da riba. Ana sai da taya ₦10 a kasuwa, za mu je kasuwa ₦10 mu so ta a zuwa ɗaura. Ana sai da kayan gyara ₦5, haka za mu je mu so su a je a zuwa ɗaura domin mu tabbatar cewa a gurin yana tafiya yadda ya dace, tunda amana ce gare mu. Kuma wannan shugaban namu yana ba da goyon baya ƙwarai da gaske na ganin cewa mun riƙe wannan amana. So wannan shine babban abin da muka riƙe ko muke yi, ko muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da taimakonmu ba tare da mun gaza ba, ba tare da mun je roƙo gurin gwamnati cewa muna so ta ba mu tallafi za mu sai mota ko za mu gyara mota ba kamar yadda muka saba, insha Allah.
Akwai batun samar da wani sabon matsuguni gare ku.
A wannan, kamar na faɗa baya, mai girma Malam Dikko Umar Radda ya tadda mun fara ginin sabon matsuguni, ya kalli wancan matsuguni da muke da shi a yanzu, shi da karan kanshi ya ce wannan guri ya yi mana kaɗan, saboda mutum ne wanda shi kullum abin da yake so ya ga an yi abin da ya dace, an yi abin da ya taimaki al'umma. Ya yi mana alkawari duk gudunmawar da muke so mu sanar da shi zai bamu domin a tabbatar da an gama gina wannan guri. Muna mai godiya ta musamman da yawun mutanen jihar Katsina bisa irin wannan goyon baya, taimako da yake ba wannan hukuma don ganin cewa ta ci gaba da amfanar da al'umma.
Aƙalla Za ka iya ƙyasta mutum nawa ke amfana da hukumar KSCA a duk rana?
A ranar akwai wanda ya neme mu ba shi dama ya je ƙididdiga. Ya je da kanshi ya ƙididdiga, muka ba shi alƙaluma, ya je kuma ya nashi. Ya tabbatar da cewa ƙaranci muna ɗaukar kusan mutum 6,000 kullum a tashoshinmu. Tashoshinmu sun haɗa da Katsina, muna da tasha a Daura, muna da tasha a Funtuwa, muna da tasha a Dutsen Ma, muna da tasha a Malumfashi, muna da tasha a Kankara, do ita ba permanent bace ba guri gare mu. Muna da guri permanent a Ingawa, mun fara gini amma ba mu gama ba kuma muna lodi a gurin. Muna da tasha a Mashi, mun fara lodi a gurin kuma mun fara gini a gurin. So sannan kuma muna zuwa garuruwa da yawa, Abuja, Niger, Bauchi, Gombe, Borno, Sokoto, Plateau da sauransu. So alƙaluma sun nuna a rana muna ɗaukar ƙaranci mutum 6,000. Sannan kuma alƙalmunan nan sun nuna ƙaranci muna ba da tallafi na aƙalla naira miliyan 6 ga mutanen jihar Katsina in ka kalli yadda muke ɗauka fasinja da yadda saura ke ɗauka.
A kullum ko kuwa duk wata?
Kullum aƙalla miliyan 6 kullum. So in ka buga miliyan 6 so 30 zai baka miliyan 180. In kana sauraren shirye-shirye gidan rediyo, shi ya je yau binciken shi ya duba. Muka zo muka amfani da alƙalamin mu muka gane cewa abun nan da yi gaskiya ne. Akwai ya wani lokacin ma ya wuce haka abin da muke badawa. Misali yanzu muna lodi aƙalla kusan guri 12 a Abuja. Duk mota ɗaya in za ta tai Abuja muna ɗauka fasinja aƙalla mutum 18. 18 ɗin nan muna ɗauka su a dubu shida shida. In ka je wata tasha abin da suke ɗauka 9,000, 8,500. Kaga ƙaranci muna ba da subsidy rangwame na aƙalla 3,000. To in ka buga 3,000 sau 18 nawa za ka gani? Sau 18 ƙaranci mu tura mota 30 Abuja a rana. To za ka ga kuɗi ne manya. Sannan in ka kalli zirga-zirga cikin jihar Katsina, muna zirga-zirga daga nan zuwa Funtuwa, Dutsen Ma, Malumfashi, Mashi,
Daura.
Batsari da sauransu. So wannan zai gaya maka mutanen da muke ɗauka ba kaɗan ba ne ba. So wannan ƙididdiga da aka yi muka sake sa alƙalamin muka duba. Saboda yanzu inda zan buɗe maka system ɗinmu za ga yadda muke komai muna da shi a system ɗin nan namu. Duk abin da muke yi kullum mun san kowace mota mutum nawa ta ɗauka, aikin nawa ta yi, nawa ta raga ma mutane da kuma nawa al'umma suka amfana da shi. So in ka lura wace hukuma ce take ba da wannan tallafin na miliyan 180 a wata? Shi ne mafi ƙaranci ba a wata tun mutanen jihar Katsina. So hukuma ce wadda amfaninta ga al'umma yana da yawa, ga abin yi da ta ba da da yawa. Saboda mun kalli yadda al'amuran suke, aka gayyato 'yan kasuwa suka kawo motocinsu ko motocin na 'yan kasuwa duk dokar da ke kan motar gwamnati haka take a kansu. Direbobinsu duk dokar da ke kan motar gwamnati haka direbobinsu take kansu. Yanda ake bi a ɗauki direban motar gwamnati haka ake bi a ɗauki direban motar 'yan kasuwa. Ɗan kasuwan nan bai da iko da direban shi ko shi ya haihai, hukuma ke da ita. Ɗan kasuwan nan bai da iko da motar shi ma dama tana ƙarƙashin mu, hukuma ke da ita.
Kuma shi ma dole haka zai biya kuɗin da ake biya, dole haka mota.
Dole, dole haka ake biya, ba canji ko ɗaya, komi ɗaya ne. Amma saboda Allah ya sa albarka a abun, so kaga ana ta yi. Kuma tun da muka fara wannan abun kusan shekara 4 kenan, ba wani ɗan kasuwa da ya zo nan ya ce ai hakkin shi na wurinmu ba mu ba shi ba. Kuma kullum kana iya sanin nawa motar ka ta aji. Saboda haka da wata ya ƙare ka san nawa kake tsammani daga wurinmu. Sannan kuma watan nan na ƙarewa yau 1 ga wata, 2 ga wata, an daɗe 3 ga wata mun biya kowa kuɗin shi.
To a ƙarshe ban sani ba ko kana da wani saƙo da kake so ka isar.
Saƙon da nake so in isar shine godiya ta musamman ga shi mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Raɗa, bisa abubuwan alheri da yake a wannan hukuma da kuma gwamnatin jihar Katsina baki ɗaya, da kuma godiya ta musamman ga al'ummar jihar Katsina bisa irin goyon baya, shawarwari, taimako da suke badawa ga mu jami'an wannan hukuma don ganin cewa wannan hukuma ta inganta. Saboda mun fahimci cewa mutanen jihar Katsina sun gamsu da gudunmawar da wannan hukuma take badawa, shi yasa koya wani abu mara daɗi ya faru za ga sun magana kan shi domin su tabbata an gyara. Muna godiya da wannan ƙwarai da gaske, kuma ƙofar mu buɗe take. Duk wanda ke da wata shawara ko wani tsokaci wanda yake ganin zai taimaka ma wannan hukuma, muna roƙon shi kada ya ji nauyi, da Allah ya zo ya sanar da mu, domin hukumar nan ta al'umma ce, ko muna so al'umma su ci gaba da amfana.
To muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya dawo mu da mai girma gwamnan mu lafiya akan wannan doguwar tafiya da yau, wadda ya je ne domin ya je kawo mu jihar mu ci gaba tare da nemo taimakon da za a kawo a wannan jiha mai albarka. Alal hakika samun jajirtaccen gwamna Malam Dikko Umar Raɗa radiyallahu ta'ala anhu ba ƙaramar taimako ba ne ko kuma kyauta ce Allah ya ma jihar Katsina. Don haka wannan bayanuka da Malam Haruna Musa Rugoji ya yi, to wani ɓangare ne na KTSTA kawai aka taɓo, wanda idan muka je kuma wani satin za ku ji an ɗauko wani ɓangaren daban, wani satin shi ma za a ɗauko wani ɓangare daban. Don haka mutane za su gane taimakon da mai girma gwamna yake a jihar nan, da yadda yake sadaukar da rayukan shi da kuma yake sadaukar da lokacin shi baki ɗaya domin tabbatar da cewa jihar nan ta kai ga mataki na gaba. Don haka muna ma Allah godiya, muna mai girma gwamna godiya tare da makaraban shi akan Allah ya ba su ikon sauke nauyi kuma Allah ya dafa mashi. Alal hakika ba abin da za mu yi mai girma gwamna sai godiya, saboda mai girma gwamna ya tabbatar mu shi jarumi da kuma jajirtaccen ne, gogaggen ɗan siyasa ne, masanin aiki, masanin kuma kama aikin. Don haka aiki ne ya zo inda ya dace a yi shi, aiki ne ga mai kare ka. Don haka mun gode ma Allah ƙwarai da gaske, kuma mai girma gwamna ko da shi za mu ci gaba da tashi muna tashi addu'a, muna ba da shawarwari inda ya kamata a ba da shawarwari, inda ya kamata kuma mu tsokaci mu tsokaci, inda ya kamata mu kawo agajin mu kawo agajin mu. Don haka mun tabbatar da cewa jihar nan ta je hannu inda ya dace, kuma Allah ya soya da al'ummar jihar Katsina za su dara kuma za su ci gaba da dara kamar yadda suka saba a hannun mai girma gwamna zuwa wannan lokacin. Assalamu alaikum.
Kayi mun gani.
Malam Dikko